Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Mabaraciya na ɗaya, wanda Sadi Sakna ta rubuta, sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake ce masu sauraro, salamu alaikum. To masu sauraro, ga abin da ya kamata ku ɗan sani kafin mu fara karanta littafin. Littafin ba ƙaramin cakwakiya ce a ciki ba. Wanda zai saurari rabi ba lallai ne ya fahimci littafin ba. Dole sai dai ku biyo mu daga farko zuwa ƙarshe. Sannan littafin yana ɗauke da tozarci, fyaɗe, kisa, ƙungiyar asiri, ɗaukar fansa, yaudara, ɓadda kama, almajiranci, asibiti, gidan sarauta da dai sauransu. Wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga labarin gadan-gadan. Yanzu mu antaya cikin littafin kamar haka. Littafin Mabaraciya, littafi na ɗaya. Marubuciyar ta fara da cewa shekara ɗaya baya, wata mata ce zaune a cikin taron mabarata wanda suke zama a bakin gidan masu kuɗin nan domin samun abin da za su saka wa cikinsu, duk da wani lokacin ma mutuwar zuciya ce take kai su. Ƙarar wayar Nokia ce ta yi ƙara a aljihun wata matashiya wacce kusan dukkan wajen ta fi su mummunar shiga sosai. Fitowa ta yi da wayar da aka ɗaɗɗaure da zare, da ƙyar ta ɗaga wayar yanda hannunta yake kakkarwa sosai. Can kamar minti ɗaya ta saka wayar a kunne, amma bata ce komai ba, da alama wani abu ake faɗa mata. Sakin wayar ta ta faɗi ƙasa tare da jera salati kala-kala. Talatu, mai ya faru kike salati, lafiya kuwa? A'a Kursiya, maƙwabciyata ce. Taya ta kira ni, wai ɗana Bilyaminu da yake asibiti, wai ciwonsa ya tashi. An ce in ban kai kuɗin aikin da wuri ba zai rasa ransa. Wata ce daga gefe, kana ganinta ka ga jarababbiya. Damun kai, ke fa kika ce yaron ma shege ne. Talatu tana jinta bata kula ta ba. Ƙarisawa ta yi inda layin gaba suke, ta faɗa musu abin da yake faruwa. Ƙin yadda suka yi da ita, sai da na baya suka ce da gaske ne tukunna. Don Allah ku yi haƙuri, an ce idan ban kai da wuri ba zai rasa. Ku taimake ni na shiga gidan wajen Alhaji don Allah. Iya yau ne kawai yake ganin mutane, in ba haka ba ba zan gan shi ba. Kuka ta fara yi, wanda hakan ya sa na gaban jikinsu ya sanyi suka bar ta ta shiga. Security ne suka buɗe mata ƙofar ta shiga tare da wasu masu neman taimako su ma guda biyu da suke gaban layin. Bayan kamar minti 5 da shigarsu suka ji danja alarm ta buga. Sauran masu neman taimakon har gitsewa suka yi, yayin da sauran masu tsaron kuma suka afka gidan da gudu. Duddubawa suka yi inda ƙarar ta fito. Wani hayaƙi aka saki wanda duk da hasken rana ta Allah amma mutum baya ganin gabansa. Wani security ne ya kalli wata 'yar matashiya a cikinsu wacce bata wuce shekara 18 ba. Ta fito daga cikin hayaƙin sai tari take. Lafiya kamar ya na ga kin fito, ina yallaɓai ɗin? Ah, ban gan shi ba Ahmad. Masu neman taimakon ma ban gan su ba a ciki. Ina ga akwai matsala. Oh shit! Mai muke haka ta faru? Akan haka za mu iya faɗuwa jarrabawar mu ta zama SS ba. Duk da muna matakin ƙarshe. Bari na kira Detective Sadiq yanzun nan. Rediyo waya ya danna na security domin shaidawa headquarters su. Can ko me aka faɗa masa? Sai kashe wayar yana kallonta. Yes, wannan karon ina ga za mu yi nasara kamar ya. Da suka tashi guduwa da shi sun ɗauki mota a cikin gidan. Kuma akwai na'ura mai bin diddigi a jiki. Sauran hawa mota suka yi, Ahmad na tuƙawa da mic a kunnensa ana faɗa masa inda za su bi. Su kuwa waɗanda suka yi satar, tafiya suke a motar cikin matsanancin gudu. Kayan jikinta da ya yage ta fara cirewa tana zubarwa a motar. Ta kuma yi wa wacce take tuƙin magana, wacce ita ma yagaggun kayan ne a jikinta.
Ki taka da sauri mu kai akan lokaci, so nake kowane tafiya da motar nan za ta yi ta dinga yi da barazanar ƙarewar numfashinsa na ƙarshe a duniya. A bakin wani kogi suka tsaya bayan sun yi tafiya mai nisa a cikin jeji. Fitowa aka yi da shi kansa a rufe da wani buhu. Durƙusar shi ta yi a bakin ruwan da ke gabanta, tana sanye da baƙaƙen kaya. Sun yayyage kamar na mahaukata, wanda ta samu damar saka su a motar. Safiya, miƙo min buhun nan yanzun nan. To shugaba. Cire buhun da yake kansa ta yi tare da tsugunnawa suna kallon juna. Ka gane ni, Barista Shehu? Ko kuma na tuna maka? Jikinsa ne ya fara karkarwa kamar an jona masa shokin. Don Allah ki yi haƙuri, na tuba. Ki tuna fa ina da suke jiran komawa ta gidan. Me yasa za ki zalunce ni akan wata buƙata taki? Zalunci shine abinci na, Barista Shehu. Kuma yanzu kai ma zan ciyar da kai shi. Karɓar buhun ta yi daga hannun matar, sai motsi yake yi. Ka san menene a cikin nan? Na san baka sani ba. To macizai ne masu mugun dafi da aka tunzura su na tsawon sati guda. Neman inda za su huce suke yi. Yanzu za mu saka kanka a ciki su samu abin da za su juye dafinsu a ciki. Ihu ya fara jin abin da take faɗa masa yana cikin buhun. Sai dai ko a jikinta sai ma ƙarin nishaɗi da hakan ya bata. Ka san menene, Barista Shehu? Ina son na ga na kama mutum babba yana ihu yana neman taimakona, sannan ina son yin basaja a cikin masu nema na ko wanda nake nema. Wannan duk ya fi bani nishaɗi na ga kana nema na ko kana tsoro na, amma ina gabanka a matsayin ba kuwa ba, ba tare da saninka ba. Wannan shine aikin mabaraciya, matsoraciya kuma abar tsoratarwa. Oh, ni ina ta baka ashe kai lokacinka yayi, na manta ma, shine kuma baka tuna min ba? Duk shakiyancin da take yi, shi dai ya zuba mata ido, in ban da karkarwa da kuma gumi babu abin da yake. Mata biyu ne masu matuƙar ƙarfi, daga ganin jikinsu suna ɗaga ƙarfi, rirriƙe shi suka yi tamau. Yayin da ta buɗe bakin buhun ta cusa kansa a ciki, babu alamar ɗanɗanon imani a ranta. Sai ma murmushi da take yi jin yadda yake ihu, su kuma macizan suna sa ransa. Ƙarar bindiga ne ya saka ta tsayawa cak daga kallon wanda kansa yake cikin buhun, yayin da idonta ya sauka a kan gefen ƙirjinta wanda jini yake zuba ta wajen. Sakin buhun ta tare da miƙewa tana dafe ƙirjinta ta kalli wanda ya mata harbin. Kamar ya ce wadda bayan ta yi harbin hannunta sai karkarwa yake, abinka da wacce yinta na farko kenan. Haɗa ido suka yi da ita suna kallon kallo. Buɗe baki ta duk da harbin da yake jikinta ta fara magana cikin taurin zuciya. Me kike nufi kenan da hakan? Dan kin kawo ƙarshe na za ki iya goge wanda na yi a baya ko kuma wanda zai faru a gaba? Babu abin da zai fasu, ‘yar bincike. Sai na ce miki yanzu aka soma. Za mu haɗe masu bincike a salo na daban. Dariya ta saka jini yana fita a bakinta kafin ta faɗa cikin ruwan da yake gabanta. Ganin hakan ne ya sa su ma sauran mabiyanta wanda suke sanye da kayan baran suka cika wandunansu da iska, sai dai nasu jajaye ne ba baƙaƙe ba. Da gani dai idan za su yi wani aiki ne suke sakawa. Kallon Kamriya Disatif Sadiq ya yi tare da cewa, aikinki ya yi kyau, Kamriya, duk da ke sabuwar shiga ce, amma jarumtakarki tana burge ni. Daga yau na saka ki a cikin sahun 'yan rukuni. Murmushi ta yi na jin daɗi kafin ta sara masa. Na gode sa, za kasance mai ci gaba da jajircewa, ba za ka taɓa samun matsala da ni ba. Da gudu masu ba da taimakon gaggawa suka zo da ambulance aka ɗauki Barista Shehu, wanda cikin ƙanƙanin lokaci har kansa ya yi tulele kamar randa don azaba. Asibiti aka wuce da shi da gaggawa saboda ƙoƙarin ceto ransa. Tare suka wuce asibitin duk da su Disatif Sadiq ɗin, yayin da wasu kuma aka bar su a kogin su nemo gawar mabaraciya a ruwa, don harbin da aka yi mata a saitin zuciya ne, ba lallai ne ta kai yanzu da rai ba. A tsaye suke shi da Kamriya a ƙofar asibitin, kowa ya jigum da abin da yake sakawa a ransa. Wayar Disatif Sadiq ce ta yi ƙara, wacce yake amsa kiran da ya shafi rayuwarsa. Hayati ya gani a jikin sikirin ɗin, wanda hakan ya sa shi yin murmushi. Hello Amra, zan kira ki, ina kan aiki ne yanzu haka mai muhimmanci. Har zai sauke kiran ta ce, tsaya baby, ka san dai kai ne farin ciki na ko?
Sannan kuma kai ne nutsuwata, na san dama kana aikin ai. Yanzu nan na ji wani batu. Wai kun samu nasarar kashe wacce take kidnapping ɗin manyan mutanen. Ammar, a ina kika ji ke da kike cikin gida? Oh, tambaya ma kake? Ni ina matar shugaban masu bincike na jiha har a ce a ina na ji? Yanzu dai ba wannan ba, kana lafiya, babu abin da ya same ka ko? Lafiya ƙalau, ke fa, ya kike, ya gidan? Ba ƙalau ba, sai ka dawo. Ko yaushe ka ce wai baka da time ɗin kirana, amma kullum kuna tare da wannan sabuwar ɗalibar taka. Watan mu 6 da aure har an fara maƙala maka abokiyar aiki mace. Ni ba na son ta, ba ta yi min ba kwata-kwata. Gyaran murya tare da kallon Kamriya wacce ta matse tare da kawar da kanta kamar bata ji mai matar tasa ta faɗa ba. Ganin hakan ne ya sa shi saurin komawa gefe kaɗan. Kai Amra, wani abin ki daina faɗa min a waya mana. Yanzu gashi ta ji abin da kika faɗa, kin ga ai ba za ta ji daɗi ba ko? Oh, ta ji daɗi? Daɗi ma za ta ji? Dama na san ka fara son ta ai, ni baka damu da ni ba shikenan. Ta faɗa tana saka masa kukan kisa. Lumshe ido yana sauraron rigimar matar tasa, in dai akan wata ne, ba ta ɗaga masa ƙafa, bare ta fahimce shi. Ta kasa gane cewar ita kaɗai ce a ransa, babu wata daban. Kin ga yi shiru haka, kin san kukanki yana ɗaga min hankali. Yanzu bari na kuma don iyalansa sun zo asibitin. Idan na dawo za mu yi magana. Ki min message ɗin abin da kike son na taho miki da shi, kin ji? Yana gan faɗa ya kashe wayar tare da sumbatar wayar. Iya da safe ya bar gidan, amma har ya yi missing ɗin soyayyarta. Kuma wajen asibitin ya yi, wanda shigowar wasu mutane kenan asibitin. Babu abin da suke sai aikin kuka, musamman ma babbar macen wadda da alama matarsa ce. Inna lillahi, yanzu bawan Allah abin da ya faru da Alhaji kenan. Ina gida sai na ji mummunan zance kuma. Da safe fa muka yi sallama da shi akan za a kawo masa rahoto, sannan kuma zai gana da masu neman taimako. Shikenan sai a yi masa haka? Kowa ya san halinsa na kirki da dattawa namiji na a garin nan. Bai ci wannan ɗanyen aikin ya hau kansa ba. Wannan yarinyar akwai ‘yar tsinanniya, insha Allah ba za ta gama lafiya ba sai ta ga ƙarshen ta ita ma. Yanzu duniya ta zamo babu dama mutum ya yi taimako sai an kawar da shi. Ni ina da tabbacin cewa wallahi duk yadda aka yi abokan adawa ne suka aike ta take wannan ayyukan. Kuma billahi lazi sai asirinsu ya tunu su ma. Allah ya isa, wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Haba, wannan zaluncin har ina. Detective Sadiq ne ya matso kusa da ita tare da bata baki. Don duk sauran wanda suke wajen su ma buƙatar wanda zai lallashe su suke. Ita kaɗai ce ma ta samu damar faɗar abin da yake cikin ranta. Ki haƙuri Mrs. Shehu, hakika abin da ciwo, sai dai maganganun su ma ba su da amfani a yanzu. Don mun samu kawo shi asibitin da gaggawa, insha Allahu babu abin da zai faru. Abin da zai faru kam ai ya riga ya faru. Malam, na ga fa yadda kamanninsa suka daga yanda suke da aka ɗora a waya. Bana zalunci da busasshiyar zuciya, ko wanda ya mummunan aiki. Ban taɓa ganin wanda aka yi horo da macizai ba. Wannan yarinyar duk yadda ba mutum ba ce ina ga shegiya tsinanniya kawai. Wallahi ita ma sai an yi mata fiye da haka. Ƙara gunjin kukanta ta yi tana bubbuga ƙirji. Ki haƙuri Hajiya, wacce kike magana a kai ma ta mutu yanzu haka. Ɗaya daga cikin abokiyar aikinmu ta yi nasarar harbinta a ƙirjinta na hagun. Ina gawar yarinyar take? Har yanzu ana ƙoƙarin nemo ta a cikin ruwa. Idonta ta tsayar a kan fuskar Kamaryar wanda Detective Sadiq ya nuna mata. Sauri ƙarasawa wajen Kamriya ta yi tana kallonta ƙasa da sama. Ke ce Detective Kamriya wacce ta harbe ta? Eh, ni ce ranke da. Kafin ta gama maganar, Hajiyan ta ɗauke ta da wani bahagon mari. Za ta ƙara mata, Detective Sadiq ya yi saurin riƙe ta. Hajiya, lafiyarki kuwa haka? Tambaya mata kake me yasa na mare ta? To da ya fi mari zan yi mata. Ka duba irin azabar da ta gallaza wa mijina wanda yake shanta har yanzu. Bai ci kuɗin kowa ba, bai kashe uban kowa ba, amma ita da ta aikata hakan shine ta kashe ta cikin sauƙi da salama. Kuma wai gawar da zan gani ma nemo ta wani abu ko zan huce, wai ba a ganta ba. Detective Sadiq yana cikin riƙe da ita, wani likita ya fito daga cikin ɗakin da barista Shehun yake. Saurin fincike hannunta ta yi daga riƙon da Detective Sadiq ya yi mata. Tare da nufar inda likitan yake. Likita, ya ake ciki?
Ina ya tashi? Ina so ka faɗa min yanzun nan. Hajiya, ki yi haƙuri tukunna, mun samu nasarar ceto rayuwarsa, sai dai kuma gaskiya babu alamar zai tsawon rai. Daga nan zuwa kowane irin lokaci zai iya tafiya. Dan gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta cuɗanya da dafin macizai. Mun yi mamaki ma da bata narke ta zube ba dan gas. Ya isa haka likita da wannan mummunar magana da bata zube ba, ai kai sai ka je ka zubar da ita. Yanzu dai za mu iya ganin sa ko yaya? Eh to Hajiya, a yanda yake bai kamata a bari wasu su je kansa ba. Sai dai kuma duba da halin da yake ciki na mutuwa ko rayuwa, ba za mu iya hana ku ganinsa ba. Saboda idan muka hana kuma har yanzu babu wani ci gaba sosai. Tun kafin ya gama ba da bayani, Hajiya Delu ta nausa cikin ɗakin. Turus ta yi a bakin ƙofa ganin yadda aka sassoka masa wayoyi a kansa masu yawa. Ga kuma kansa ya yi suntumeme kamar na mutum uku. Ya yi baƙi ƙirin ya tashi daga kalar jikin mutum. Mutuwar tsaitai a wajen ta kasa ƙarisawa. Duk sanda take ta ƙarisa wajen abin gagarar ta yi. Babu abin da yake tashi a cikin ɗakin sai sautin ƙarar injin rayuwar da aka manna da jikin Barista Shehu, wanda bai san inda kansa yake ba. Takawa ta fara a hankali yayin da ƙarar injin ma yake ƙara sauti a kunnenta daidai da yadda take kusantarsa. Sai da ta je dab da inda yake kwancen kafin ta ja ta tsaya tana kure masa kallo. Waye zai ce wannan halittar ta mutunci? Kuma wai wanda da safe ma lafiyarsa ƙalau. In ba wanda ya sani ba. Gaskiya makashiyar ba ƙaramin ƙwarewa ta yi ba a harkar kisa. Zama ta bakin gadon da yake kwance tare da riƙe hannunsa cikin na mijina, ka ga yadda ta mai da kai cikin abin da bai fi awanni ƙalilan ba. Anya ko wannan mutum ce? Mai kai mata da za ta yi maka haka? Kuma wai ma abin takaici ita ta mutu cikin sauƙaƙƙiyar hanya, amma kai kuma kana shan wahala. Wannan ba adalci ba ne sa. Ka tashi ka amsa min kaji, ga 'ya'yanmu ma suna buƙatar ganin ka. Ka tashi ka ce musu babu komai kaji barista na. Dukkansu kallon na'urar suke yayin da layin rayuwarsa yake sauka da sauri da sauri. Yarinyar ce ta tashi da sauri, ta nufi ƙofar domin kiran likitan ya zo ya gani. Hannunsa da take riƙe da shi ta ji ya ƙanƙame, wanda hakan ya sa ta ba shi hankalinta. Buɗe idanunsa ya yi da ƙyar, wanda ƙwayar idon ma ta yi luhu-luhu jawur. Abin babu kyan gani. Buɗe bakinsa yi kamar mai son yin magana. Mabaraciya. Daga haka ta ji hannunsa ya cika. Daga ganin haka yana son faɗan wani abu. Ɗaga ido ta yi ta kalli likitan wanda ya sunkuyar da kai alamar ta faru ta ƙare. Likita, ya kake tsaye? Ka zo ka duba shi mana likita. Ki haƙuri Hajiya, barista ya amsa kiran mahaliccinsa, ki duba da injin da yake gabanki. Juyawa ta yi ta kalla, sai a sannan ta ga ashe injin ya tsaya cak. A'a, ba haka ba ne, wannan injin ƙarya yake yi, mijina bai mutu ba, bai. Kafin ta gama magana, lu ta faɗi ƙasa matacciya. Saurin yankanta likitan yi shi da yarinyar wacce ita ce 'yar babba a cikin 'ya'yan. Saurin ɗaukar ta aka yi zuwa wani ɗakin a cikin asibitin. Yayin da shi kuma marigayi Barista Shehu aka tura shi zuwa ɗakin ajiye gawawwaki. Kamar ya ce ta kalli Disatif Sadiq tare da cewa, gaskiya abin ba yadda muka tsammace shi ba ne. Yanzu oga, ya za mu yi da gawar da kuma ita Hajiya? Don yadda mutuwar ta zamo da kuma binciken. Wane bincike za a sake yi bayan an riga an samu dalilin mutuwarsa? Sai dai kuma saboda babban mutum, kes ɗin ba zai mutu na san a iya haka ba. Yanzu abin da za mu yi shi ne mu ƙara tsananta binciken nemo gawar ita makashiyar, tun da har yanzu sun ce ba su ganta ba. Kuma dama ga ruwan yana ambaliya sosai. Nemo ta zai yi wuya sosai. Amma idan baki manta ba, na ji kamar ya ce mabaraciya ko kafin ya mutu. Shin ko za ki iya tuna wannan suna? Eh to yallaɓai. Lokacin da muka zo, kaman kuna wani bincike a kan kes ɗin kisan wata ma'aikaciyar asibiti wacce aka same ta an yi mata allura da dafin macizai, kuma an rubuta mabaraciya a duk jikinta da reza. Tabbas haka ne, ashe kin tuna. Kuma wannan ma haka muka ƙarashi dubanmu ba mu gano hujja kuɗe. Don hatta shatin hannu na mutum ɗaya babu a cikin gawar. Akwai lauje a cikin naɗi game da kisan guda biyu. Waccar an rubuta mata sunan mabaraciya a jikinta. Shi kuma wannan yayin da yake gaɓar mutuwa ya ambaci sunan mabaraciya. Tabbas akwai kamanceceniya tsakaninsu. In kuwa haka ne, to lallai kin cancanci karramawa ta musamman wajen nasarar da kika yi na rabinta kamar ya. Na gode sa.
Kar ki damu, ki tsaya a wajen nan tunda Mrs. Shehu da kuma gawarta suna ciki. Zan je wani waje in dawo yanzun nan. An samu wani abu ne har yanzu? Eh, Sajan Umar ya kira ni. Wai an ga gawar wata mata da harbi a ƙirjinta a can wani ƙauye da nisa. Don yanayin shaidun da alamar sun yi daidai. Ki tsaya nan yanda na ce miki in case ko za a buƙace ki. Ba komai sir, sai ka dawo. Tana ganin ƙulewarsa ta jawo wata 'yar ƙaramar waya a aljihunta ta kunna ta. Sai da ta ga babu kowa a wajen kafin ta danna. Hello, shugaba Baifa Lady. Aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. Yes, Baifa 3, ya kike, komai lafiya dai ko? Eh, komai lafiya, muna nan a tare. Iya Baifa 1 ce kawai ba ta nan, tana kan nata aikin ita ma. Ok, good, aikinku yana kyau. Da kuka taimaka min na kashe, na yi nasarar kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na kashe ta, na shafe aikinta, sannan kuma ni na samu yarda da kuma ƙarin matsayi daga cibiyar bincike. Yanzu aiki da salo zai soma daga yanda yake. Mataye a shirya, Baifa ta fito daga cikin raminta bayan tsawon daɗewar da ta yi a ciki. Tana dakon jiran ranar fitowa. Yanzu matar da ta yi mata kanainai tana ta fitowa ta matsa. Lokaci ne ita ma da ya kamata ta fito ta yi nata sunan, sannan ta ba wa zuciyarta abin da take muradi. Mun shiga episode 2 na wasan, ban san ko zan yi wasan da ya fi nata ba ko a'a. Tana kashe wayar ta jefa ta a aljihu tare da gyara ɗamararta da kuma hularta. Wani mugun shu'umin murmushi ta yi tare da cewa macijiya za ta shiga cikin rigar mai kamata, yayin da shi kuma bai san tana ciki ba. Ya yi zaton mai taimakonsa ce, inda zai ta faɗa mata sirrin yadda zai kama tan. Mai zai faru? Shin tun da ta riga ta san ta inda zai kai farmaki za ta bar shi kuwa yi nasarar? Kai masu sauraro, salon Baifa Lady shi ma daban yake da na mabaraciya. To masu sauraro, kamar dai yadda na faɗa muku kafin mu fara karanta littafin, ba lallai ne a yanzu ku fahimci labarin ba, amma ku biyo mu sannu a hankali, insha Allahu za ku fahimci komai a nan gaba. Shekarar yanzu a cikin garin Katsina, ƙarfe 12 na dare. Layin tsit yake, baka jin komai sai kukan karashiya wanda sukan fito da daddare domin nemo abincinsu. Daga ganin yanayin anguwar ka san masu hannu da shuni ke zama a cikinta. Bisa la'akari da yadda kowane gida ɗaiɗai ne ba shi da gate, ruwa da kuma wutan NEPA mai kyau. A halayya irin ta wannan anguwa, akan rufe gida kamar misalin ƙarfe 10. Hakan ne ya sauƙaƙa wa masu shirin shiga wani gida wanda ya fi kowane gida a kusan wajen kyau. Su uku ne sanye da baƙaƙen kaya da kuma junduma-junduman hijabai. A yanayinsu sun yi kama da mata, sai da kuma yanayin kuzarinsu akwai shakku idan matan ne. Kuma matan ne to kuwa ba su yi kama da masu zama a gida ba suna rainon yaransu. Ɗaya daga cikinsu ne ya kama katangar wajen ya hau, kamar dama don shi aka yi wajen saboda tsabar ƙwarewa. Sai da ya daidaita zamansa a wajen kafin ya miƙa wa na ƙasan hannu wani abu ya bashi a gwangwani ya fara fesa wa security waya da ta zagaye gidan mai kaman spray. Sai dai daga yadda yake riƙe da abin cikin kulawa ka san abin da alamar hatsari a tattare da shi, ko ma in ce fiye da haka. Cikin abin da bai wuce sakanni ba, ƙarfen wajen ya fara narke kamar an zuba wa ƙanƙara ruwan zafi. Sai da suka tabbatar ya ba da wajen da mutum zai iya shigewa kafin dukkansu suka hau tare da afkawa cikin gidan. A yanayin yadda suka dira a tiles ɗin gidan ya kai ƙarar ya ankarar da hankalin mai gadin. Sai dai ko kaɗan hankalinsa ya tafi ga wata mata da yake mata magana a bakin gate. Wajen misalin ƙarfe 11:30 na dare, a cikin magagin bacci mai gadin ya ji bugun ƙofar gidan. Tsoro ne ya ɗarsu a cikin zuciyarsa don ya san ba kowa ba ne sai ɓarayi. Shi kuwa yanda yake gudawan nan, ko iskan suka saita masa jefar shi za ta yi. Har ya koma zai ci gaba da kwanciyarsa. Dama ga sanyin da ake, sai kuma ya ga rashin dacewar hakan, musamman da mutanen gidan suka yarda da shi suka ba shi amanar kariyarsu. Tashi cikin sanyin jiki ya nufi bakin gate ɗin, duk daga kaga tafiyar da yake ka san ƙara kaɗan ce za ta saka ya koma daga inda ya fito. Shiru yayi yana jira ya ji wane ne. Ga mamakinsa sai kuma ya ji nishin mace wacce take cikin mawuyacin hali. Wayyo mai gadin gidan nan, don Allah ya taimaka min don Allah.
Saurin buɗe ƙofar ya idonsa ya sauka akan wata mace. Ba za ta wuce shekara 22 ba, ga kuma cikin haihuwa ko yau ko gobe a jikinta. Kayan jikinta da kuma yanda take mai da numfashi ɗaya bayan ɗaya ya isa ya tabbatarwa da mutum halin da take ciki. Ƙarisawa wajen ta yi, ya ɗan bawa bakin ƙofar gate ɗin nisa kaɗan. Durƙusawa ya a gabanta tare da tambayarta cikin tausayawa. Baiwar Allah, lafiya na ganki a wannan wajen cikin yanayi da tsohon dare haka? Hannunsa ta kama na hagun wanda yake kusa da ita, tamkar dukkan rayuwarta tana jikin hannunsa. Numfasawa ta yi da ƙyar kafin ta ce, Bawan Allah, kai musulmi ne? Ka dube ni da idon rahama a matsayina na ‘yar uwarka musulma. Wasu ne suke bina za su kashe ni. Yanzu haka ƙishirwa ce ta kama ni kamar zan mutu. Shine nake so ka taimaka min da ruwan da zan sha dan Allah. To amma baiwar Allah, ba kya buƙatar inda za ki zauna kuwa? Bai kamata ki zauna a waje ba, idan na shiga gidan ma kin ga ke kaɗai ce a wurin. Ina buƙatar hakan sosai, sai dai kar na takura ka da yawa, shi yasa ka ga na ce ka bani ruwan ma ya isa. A'a, ba za a yi haka ba, a wannan halin da kike ciki rayuwarki na cikin haɗari sosai. Shigo daga ciki na kawo miki ruwan. Har ta tashi za su shiga sai idonta ya hango wucewar wani abu a cikin gidan. Bata tantance menene ba, kawai sai ta yi saurin kama hannun mai gadin wanda yake ƙoƙarin juyawa wajen da idonta ya hango. Hankalinsa ya bayar kanta ganin yadda ta riƙe mararta tare da sakin ɗan marayan nishi. Sannu baiwar Allah, lallai kina ganin rayuwa kam. Bar na kawo miki ruwan ko? Ɗaga kai kawai ta yi don maganar mata gagare ta. Ɓacewa ganin ta yi ya nufi wani lungu na gidan da alama a nan zai samu ruwan. Zama ta yi a bakin barandarsa inda ya barta tana mai da numfashi. To, mu koma dai kan ɓarayin da suka shiga gidan. A hankali cikin sanda suka samu nasarar shigewa gidan ganin yadda wata mata ta samu nasarar ɗauke masa hankali. A bakin ƙofar falon suka tsaya inda ɗaya daga cikinsu ta saka wani abu a ƙofar makullin. Nan nan ƙofar ta buɗe suka shige, rarrabuwa suka yi kowanne ya yi wani wajen. Hanyar cikin gidan ɗaya daga cikinsu ya yi inda zai kai ta ɗakunan da suke wajen. Kara kunnensa ya yi a jikin ƙofar domin jin wane ne mai gidan. Ganin sun daɗe amma ba su gano ba ya sa ɗaya daga cikinsu ya ɗaga waya tare da danna kira. Oga, mun kasa gane a wane ɗaki yake fa, gashi kin ce kar mu kuskura mu bari wani ya gamu. Ta ya za mu gane ɗakin da yake to? Shi yasa fa na shiga aikin nan da na san sai kun yi min shirme. Har yanzu ku ba za ku iya gane yadda za ku fitar da kurege daga cikin raminsa ba? In dai a nan dabarar ku ta ƙare, to zan san yadda zan yi da ku. Ƙanana ma in an ba su aiki sun fi ku iyawa. Ku fito daga gidan kafin a gan ku. Zan ji da shi. Ni shi yasa fa nake aiki na ni kaɗai babu ku. Ki haƙuri V lady, za mu yadda ya dace sosai. Kin san abin ne sai a hankali. Ok shikenan, na ba ku minti 20 ku fito min da shi daga gidan. Idan ba haka ba kuma zan tafi na bar ku, ku kuka sani. Daga nan ta kashe wayar tana sauke ajiyar zuciya. Sai a sannan na kula ashe dukkan su mata ne. Tsabar kawai ƙwarewa ne da kuma taurin zuciya ya saka su yin abin da ba kowanne ma namiji zai yi ba. Kiran sauran abokan aikin ta ɗaya ce daga cikinsu ta ce, kai ni tsiyata da ita idan wani ya taɓo ta to ba sani ba sabo da ‘yan uwanta. In ka gane halinta ne za ka sanya take, haka ne kam. Yanzu mata ce ta ba mu nan da minti 20, mai kuke ganin za a yi? Gashi ta ce kar mu yi wani abin da zai taɓa iyalansa. Da tuntuni mun gama da shi fa. Ta faɗa cikin ƙosawa, su ma jungun jungum suka yi. Can sai ta ji ƙarar message a wayarta. Duba ta ganin an saka V-Lady. Yau ya dawo ƙasar bayan wata 2, don haka dole idonsa biyu shi da matarsa ba su yi bacci ba. A ɗakinsa zai zamo dole suke. Saboda kowane gida yawanci ɗakunan yara na kusa da na matar gida. Dole za ku ji ɗakin ya fi kama turaren emergency saboda shi ne turaren da ya fi amfani da shi. Ku shiga ɗakin kafin ya yi wani abu ku fesa masa maganin bacci. Shi ma ku fesa masa sannan ku kawo min shi. Ina jiran ku. Wow, ku ga yadda V-Lady ta solba abin nan cikin ƙanƙanin lokaci. Lallai dole mu sara mata, maza ku zo a kammala aiki. Sake hancinsu suka yi domin jin ta ina turaren ya fi ƙarfi a gidan. Dukkansu samun kansu suka yi a bakin wata ƙofa wadda take ƙarshen wani kodirido. Dukkansu kallon kansu suka yi, tabbas hasashensu gaskiya ne. Dan gashi nan suna jiyo numfashinsa a ɗakin. V-Lady 4 ki tsaya a gefen dama, ke kuma V-Lady 5 ki tsaya ta gefen hagu.
Bar na shiga, ina shiga kowaccenku sai ta yi ƙoƙarin fesa musu kafin su yi wani ƙoƙari. Clear? Yes, VIP 3. Dukkansu suka faɗa. Tana buɗewa kuwa suka fesa musu fuska da spray ɗin. Faɗa suka yi ta bayansu a kan gadon. Shi kama uban gayyar daga shi sai gajeren wandon da ya samu damar gyarawa lokacin da ya ji motsin shigowarsu. Ɗaukar bargo suka yi suka jefa wa matar tasa tare da kinkimarsa suka fita da shi daga gidan. Ta bakin gate ɗin suka zo suka wuce abinsu hankali kwance. Haɗa ido suka yi da matar da take zaune a wajen. Ko kallon su bata yi ba sai aikin nishinta take. Duk da cewar akan idonta suka wuce ɗin. Lokacin da mai gadin ya kawo mata ruwan ya tafi nemo mata magani suka wuce shi kuma sannan ya dawo. Sannu baiwar Allah, ya jikin naki? Ko na yi wa Hajiya magana su taimaka miki don na ga kaman ko haihuwa zaki. A'a baba, ba haihuwa ba ce, kawai wahalar da na sha ne. Watan haihuwar bai kama ba tukunna. Zan iya amfani da banɗakinka idan babu laifi? La, ba komai, ki shiga. Bar na ɗan zagaya kafin nan. To na gode, Allah ya saka. Bai daɗe da shiga sashen nasa ba. Sai ga ta fito tana gyara zaninta wanda duk ya yage. Kallon mai gadin ta yi wanda yake tsaye tare da cewa, Baba, zan tafi don akwai tasha nan kusa. Na san yanzu wanda suke bi na sun wuce. Zan je da sassafe na kama hanyar ƙauyenmu don dama a wajen ‘yar uwata nake a nan. Da na so ki ɗan zauna ganin yadda kike. Amma tun da kin ce haka shikenan, gashi kuma ban san sunanki ba. Baba, kawai ka kira ni da mabaraciya. Don haka kowa ke kira na. Dan nan ɗin ma barar muke yi da na taho daga garinmu. Sai da na zo na gane ashe ina da ciki na tsohon mijina da muka rabu. To shikenan, Allah ya bada lafiya. Ki kula da hanya. Ta ta yi a hankali kamar ba za ta iya kaiwa ƙarshen layin ba. Wata mace ce mai kaya riga da zani na Hausawa ta fito daga wani lungu. Kaɗan-kaɗan ake ganin fuskarta saboda yanayi na dare sosai. Hankali take tafiya kamar mai tsoron kar wani ya ganta. Sai da ta zo saitin wani lungu kafin ta shiga. Wata leda ta ciro a wani kango ɗan nesa da gidan da ta fito. Zanin jikinta ta cire ta jefar da kuma rigar. Buɗe ledar ta yi sai ga baƙaƙen kaya sun bayyana irin na wanda suka ɗauki alhajin nan. Sai dai kuma nata akwai fuful ɗin macijiya, viper. Ta buɗe baki a bayan rigar ƙatuwa. Nan da nan ta saka tare da ɗaukar rigar sanyi mai irin kayan ita ma ta saka. Sannan ta ɗau hula da kuma baƙin gilas. Waya ta ciro a cikin aljihunta tare da yin magana cikin dakewa. Kuna ta wajen ina yanzu haka? Da fatan dai babu wanda ya gan ku ko? Eh, V-lady, babu wanda ya gan mu. Muna ƙarshen layin da kike tahowa. Tafiya kaɗan kuwa ta yi, sai ta ga baƙar mota. Buɗe baya ta yi, motar ta tashi ta nausa kan hanya, don dama jiran shigar ta ake yi. Sun daɗe suna tafiya har suka bar cikin gari suka shiga wani ƙauye. A bakin wata bukka suka tsaya a bayan garin. Dukkansu fitowa suka yi yayin da ɗaya daga cikinsu ta kinkimi mutumin zuwa cikin gidan. Yayin da wacce take tuƙa motar kuma ta koma da baya zuwa cikin gari. Bukkar 'yar ƙarama ce, ba ta wuce a ce mutum ɗaya ne yake rayuwa a cikinta ba, saboda yanayin ƙanƙantarta da kuma yadda ta tsufa. Babu komai a cikin bukkar sai fili mai rairayi. Wani key wacce suke kira da V-lady ɗin ta ɗauko tare da sakawa a wani ɗan abu da yake gefen bangon wajen kamar makunna. Tsakiyar ɗakin ne ya buɗe, sai ga wani rami ya buɗe. Dukkansu faɗawa suka yi cikin wajen. Tsakiyar ɗakin ne ya buɗe, sai ga wani rami ya buɗe. Dukkansu faɗawa suka yi cikin wajen. Ɓoyayyar hanya ce ta ƙarƙashin ƙasa wacce za ta kai su wani waje daban. Sun yi kaman minti 5 suna tafiya a wajen kafin suka ɓullo a fili mai ɗauke da wani gini babba. Sai dai ba lallai ya ɗauki hankalin mutane ba. Wasu mata ne a bakin ƙofar suka buɗe musu suka shiga. Abin mamaki da al'ajabi, gidan ko kaɗan baya kama da yadda yake ta waje. Saboda ƙofa-ƙofa ce da shi sannan kuma da wurare daban-daban. Wani ɗaki na ƙarfe direct suka nufa da mutumin da yake riƙe a hannunta. Ku dakata, ina na ga kuna nufin kai shi ne, a zaton ku daɗewa zai kuke nufin kai shi kejin masu jimawa? Ku ajiye min shi a nan. Ajiye shi suka yi suna kallon yadda yake sakin jiki saboda maganin baccin da har yanzu bai bar jikinsa ba. Kujera ta ja ta zauna tare da ƙare masa kallo Hankalinsa ma kwata-kwata a kwance yake kaman bai san inda yake ba. Ɗaga hannunta ta yi iya ƙarfinta ta zabga masa mari. Wata gigitacciyar zabura yi kafin ya buɗe idonsa yana ƙarewa wajen kallo. Hajiya Sala, wayyo! Haɗa ido suka yi da ita, ta ɗaga masa girarta ta hagun alamar kalle ni da kyau. Ƙara min kallo dai doctor mai tashi. Dan tsabar dama kai tantiri ne, wato da sunan matarka za ka tashi daga bacci. Ko kuma in ka ji wuya ko? To kira ta da kyau don ba ganinta za ka sake yi ba har abada. Bari ka ji bayani. Babbake ka zan yi a wajen nan, babu mai ƙwatar ka. Yau ma kuwa ba sai gobe ba. Wayyo, to wace ce ke ɗin ranki ya daɗe? Raina ya daɗe? Amin, wannan shi ake fata. Dan na samu ma na ci karena babu babbaka. Ina son wannan addu'ar sosai. Har yanzu yallaɓai baka gane ni ba? Ina ɗaya daga cikin masu tsaron da suka kai ka har gidanka cikin ƙoshin lafiya jiya. Suka kuma yi maka fata na zaman lafiya. Sai kuma gashi na lallaɓa na ƙwamuso ka bayan na kai ka gidan. To ya ka ji zancen, ya yi maka daɗi? Mai kike buƙata? Idan kuɗi ne zan baki. Na san kidnapping ɗina kika yi ko? Ka ga na yi ma kama da wacce take neman kuɗi? Wato ku komai da kuɗi za ku fanshe shi ko? Duk abin da kuka yi idan aka nufo kanku sai ku ba da kuɗi. Saboda kun saki kaji za ku saka musu tsaba ko? To mai kike buƙata kika kama ni, ko wani ne ya aiko ki daga cikin maƙiyana? Saboda sake gaura masa wani marin ta yi, idonta babu alamar tausayi. Yanzu yarinya kina ta marina, kin san fa na kusa jika da ke. Ke ko musulma ce kuma bahaushiya? Wani abu ne ya saka ki yin aikin da namiji ma sai wanda aka tsinewa a cikin al'umma yake yi? Ina ma mutanen da kuka mutu kuna nan. Ku zo ku ji Dr. Bukar yana wa'azi. Oh, wato bai kamata na yi haka ba ko? To ai yawan shekarun da ka bani su suke ƙara sakawa na ji daɗi a zuciyata ta yi sanyi idan na mare ka. Oh, kai a iya mari ma kake tunanin tsayawa wai? V-Lady 3, V-Lady 4, V-Lady 5, dukkanku ku fara dukansa da sandunan hannunku. ‘Yan uwa, har sai na ce ku bari tukunna. Kamar jira suke kuwa suka fara dukansa kamar an aiko shi gare su. Tun yana ihu har ya shiru. Abinka da jikin da ya saba da hutu a ƙasashen waje, tashi ɗaya jikinsa ya luhu-luhu kamar jikin kazar Turawa wanda aka fige ta. Ku dakata, ya isa haka, na gaji da ganin samani. Wayyo, wayyo, me kike buƙata? Kin ce ba kuɗi ba, sannan kuma kin ce ba aiko ki aka yi ba, to me kike buƙata? An zo wajen, gwanda da ka tambaya da bakinka, ka san mai nake so ya sa na kamo ka? Ƙodarka nake so ka ba, so nake ka ciro ta ka bani ita da hannunka, idan kuma baka ciro min ita ba, nan da minti 5 zan zo na cire da ƙarfin gaske. Nan da minti 5 zan zo na cira da ƙarfin gaske. Zaɓi ya rage ga naka, ko kai da kanka ko kuma na yi maka yanzun nan. Dukan da aka yi masa bai ɗaga masa hankali ba yadda cirar ƙodar ya ɗaga masa hankali. Jefa masa wuƙa ta yi mai siffar kaifi gabansa tare da jingina kai a jikin kujerar tana jiransa. Wace ce ke? Lallai ke ba ma iya mai ba da tsaro ba ce kawai. Ke wata ce daban, me yasa duk duniya baki bi ƙodar kuwa ba sai tawa? Hakan ma kuma na cire na baki yanzu ba tare da an bi ƙa'idoji ba na asibiti. Wata dariya ta sake sheƙewa da ita kafin ta ce, "Oh, dama wannan ƙodojin suna nan kuma suna aiki? Ni na yi zaton baka san su ba ai. Minti 2 rage maka, ko ka buɗe cikinka ka fito min da ƙodarka ko kuma na karɓa na cira da kaina. Sassauta maka ne, shi yasa na ce ka ciro min da kanka. Ni ma na iya cirar." Zuwa sannan ya kasa cewa komai, babu abin da yake sai kallon wuƙar da take gabansa kawai. Ƙarar tashin ta nema ya sa shi zabura ya ja da baya, sai dai cikinsa ba shi da ƙarfin yin hakan ko kaɗan. Dr. Nawara V Lady Sis, fito ina son ganin ki a nan wajen yanzu. Fitowa ta yi da kaya irin na su Maryam a jikinta, amma ita da ɗan ƙaramin gilas fari a fuskarta. Razana Dr. Bukar ya yi yana ja da baya, da alama ya shaida V Lady Sis ɗin. Ku kai shi ɗaki a fara aiki, ina so ku cire min duka ƙododinsa, ku kawo min sunan, ku maye gurbinsu da na roba yanzun nan, kawai so nake na gansu. Tashi ka bi su su ciro min ƙodarka. Fisgarsa suka yi aka shiga da shi ɗakin da Dr. Nawara ta fito. Tun tana jiyo ihunsa har ya shiru can kaman zuwa minti 10. Sai ga V-Lady 4 Safiya ta fito da ƙoda biyu a kan tire.
Duk jikinsu jini. Daga nan sai suka fito daga inda suke aikin. Ɗaukar ɗaya ta yi daga kan tire ɗin ta mitsatsake ta a hannunta, sai da ta fashe jinin cikin ta fito. Lumshe ido ta yi tare da jan numfashi kafin ta ce, "Aikinku ya yi kyau ‘yan uwa, ina godiya gare ku." Baki da buƙatar faɗan hakan ‘yar uwa, an zama ɗaya kuma ana tare iya wuya. Jefar da ita ta yi, ta take ta a ƙasa. "Wannan na fasa ta dan na ji sauƙi a raina, ɗayar kuma ku kai ta ga asibiti a saka wanda yake buƙatar." Tun kafin ta gama magana, kira shigo wayar tata, ɗagowa ta yi kusan fuskarta inda sunan Detective Sadiq ya bayyana. Murmushi ta yi kafin ta ɗora wayar akan kunnenta. "Sa, ina kike Kamariya? Maza ki sanar da sauran abokan aiki kan cewar akwai aikin da ya ɓullo. Don yanzu labari ya ƙara zuwa mana Dr. Bukar ya ɓata a daren nan. Ina jiran zuwan ku ofis da ƙarfe 6 bayan na gama bincike yanzu. Ke Maryam, Lady 3, tunda Sabriya ba ta nan duk abin da za a yi. Ni zan tafi mu je mu kama wanda ya sace Dr. Bukar. Bar na je gida na shirya, sannan ki kira min Kairiya Lady 2. Ta turo min document ɗin da na ce ta yi min kwafi." Ta faɗa tana ƙara sautin dariyarta ta rainin hankali. "An gama Viper Lady. Ku daina kirana da Viper Lady idan ina yanayin wasa, ku kira ni da ɗaya daga cikin sunana kawai. Kun san ina son a dinga kirana da sunaye da yawa." Tana gama shaƙiyancinta ta bar wajen. Jijjiga kai Maryam ta yi tare da cewa, "Sai oga," cikin dariya da kuma yadda aikin shugabar tasu yake burge ta sosai. Ita kanta tana mamakin yadda cikin sauƙi ogar tasu take sajewa da duk abin da ta sa a ranta. Wani mashin ta ɗauka a bayan gidan a cikin garage, wanda yawanci ɓarayi suke amfani da shi saboda gudunsa. Wata hanya ta nufa a cikin jejin siririya wacce za ta kai ta cikin gari a mintuna kaɗan. Ana kiran sallar farko ta shiga gidan. Ɗan ƙarami ne madaidaici amma kuma yana da kyau sosai. Banɗaki ta shiga ta wanke jikinta tas na aikin da ta kwana tana yi. Riga ta saka sannan ta jumbula hijabi shi ma doguwa. Sallaya ta ta fara kabbarar harama ta shiga sallah. A yanayin lokacin da kuma yadda take sallar ya tabbatar da ba asuba take ba. Mai yiwa nafila take ko kuma biyan bashi na sallolin baya. Kiran assalatu ne ya sa ta yin sallama kafin ta shiga sallar farilla ta asuba. Bayan ta idar ta daɗe tana addu'o'i kafin ta jawo Alƙur'ani. Suratul Hijri ta buɗe ta fara karantawa cikin ƙwarewa. Daga jin yadda take karatun ka san ba ƙaramin haddar wajen ta ba. Duk karatun cikin ruwayar Warash take yi. Mamaki abin ya bayar domin a wannan zamanin da wuya ka samu mace na yin ruwayar Warash saboda yawanci yanzu ƙira'ar Hafs ta fi yawa ga mata. Duba agogo ta ta ga ƙarfe 6 daidai, sai a sannan ma ta tuna da aikin da oga ya kira ta za su yi na binciken ɓatan Dr. Bukar. Hijabin jikinta ta cire da sauri da kuma rigar. Wardrobe ɗinta ta buɗe bayan ta ajiye Alƙur'anin. Kayan state security ta fitar baƙaƙe amma kuma ba irin na 'yan sanda ba. Cikin mintuna kaɗan ta gama shirinta. Kana ta tsaya a gaban madubi tana kallon kanta. Abubuwa da dama ne suka bayyana a kan fuskarta. Alfahari, nadama, ƙunci, cikar buri da kuma rashin dana sani. Ganin suna ƙoƙarin dulmaya ta wajen da bata shirya saka kanta a ciki ba ne ya sa ta shafe su tare da ajiye wani murmushi a kan fuskarta. Tana sarawa kanta da kanta ta madubin. Idonta ne ya sauka a kan bajin da ke kafaɗarta ta gefen dama da sunanta da kuma status ɗinta. A duk sanda ta kalla sai ta tuna da alkawarin da ta yi wa ƙasarta a ranar da za a rantsar da su bayan sun gama training na shekara 3. "Na yi alkawari ni Kamriya zan tsaya tsayin daka wajen ganin na ba da rayuwata, ilimina da kuma lokacina wajen kare wannan ƙasa tawa da kuma al'ummar da suke cikinta. Sannan zan yi yaƙi da zalunci da kuma ƙoƙarin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali ga 'yan ƙasata. Sannan zan yi aiki bisa gaskiya da kuma amana." Kana ganin fuskarta za ka hango tsagwaron tashin hankali. A lokacin da ta tuna da alkawarin da ta yi a gaban shugabanninta da ahalinta gabaki ɗaya. Sauran basarwa ta yi tare da cewa, "Me ma zan tsaya ina wani tada hankalina akan wata 'yar ƙaramar rantsuwa? Ai ba dan ina so na yi ba, dan ganin idon mutane ne.
Tunda na san ban shiga aikin don na yi abin da suke fata ba, kuma ɗanyen aikina ba zan daina aikatawa ba. Yanzu ma aka fara jin kukan marayu da zaurawa a garin nan, billahi lazi babu abin da zai dame ni kuma akan hakan. Wacce na kashe mijinta sai ta je ta auri wani, wanda kuma na kashe ubansa sai ya tashi ya zage damtse don kula da kansa. ‘Yan bantan uba, wato mu muna ta aikin garari. Su kuma iyayensu suna kula da su, idan muka kwashe iyayen sai a zama ɗaya kawai. Tana gama maganarta sai ta saita yatsanta kamar bindiga a kan fuskarta ta cikin madubi ta ce, "Tas! Bari kuma mu je mu gwabza da oga, don shi ma na san jan wuya ne da ƙyar ake tsallake masa, amma dai ba a wajena ba kam." Ta faɗa tana hura saman yatsarta kamar ta harbi da shi. Hularta ta ɗauka da ɗan ƙaramin hijabinta, sannan sai kuma bindigarta. Daga nan ta yi waje abinta, hankali kwance. Allah sarki masu sauraro, na san dai har yanzu ba ku fara fahimtan komai ba. Amma babu damuwa, insha Allahu kun kusa ku fara fahimtan komai. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.